يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أحسن الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أآذنا الله وأجارنا من النار. ما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, wadda ya dasa ne ƙaddarawarsa, amincewarsa, horewarsa kawo mu wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi Sarkin Ƙofa Alhaji Damba Mai Sa'a, Allah ya ji kansa da rahama, a nan Ƙofar Gayan cikin ƙaramar hukumar Zaria a jihar Kaduna a Najeriya, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. A wannan tafsiri na Sa'ad bin Yusuf Abu Aziz, alkhairin Allah ya kai masa, tafsirin Qur'ani al-Azim lil Atfal, wadda muke gabatarwa bayan sallan subahi. Yau ma gashi Allah ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna as-sawaba wa jannibna al-ahta. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ij'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idan ba a manta ba, karatunmu na cikin Suratul Baqara. Sati da ya wuce karatunmu ya yada zango ƙarshen aya ta 29. Yau Laraba, 7 ga watan Rabi'u Thani, jira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Maka zuwa Madina shekara 1446. Za mu matashiya da farkon aya ta 30, da fatan Allah ya shige mana gaba. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
To bayan Ubangiji Subhanahu Ta'ala ya yi mana bayanin ni'imomin da ya zuba domin mu amfana da shi a cikin ƙasa, wanda ya zuba ni'imomi gaba ɗaya domin mu samu nishaɗin bautansa ne, kuma ya yi bayanin samar da sama da ƙasa, kuma ya daidaita su, sannan komai da ka sani Allah ya mana bayanin yana tafiya ne ƙarƙashin gudanarwa na iliminsa, ba abin da ke ɓuyan ma Allah. To shi ne Allah Subhanahu Ta'ala ya goya da bayanin samar da ɗan adam, samuwan ɗan adam. Allah ya ce wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ka ambata ma al'ummanka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yayin da Allah yake zantawa da mala'iku cewa inni ja'ilun fil ardi halifa, ni zan sanya halifa a cikin ƙasa, ma'ana mai mayewa, wani ya zo wani ya tafi, shine ma'anan halifa ɗin. Ƙalu, sai su mala'iku suka ce, a taj'al fiha man yafsidu fiha, zai sanya, a taj'al fiha, zaka sanya man yafsidu fiha, wanda zai yi barna a cikin ƙasa ɗin, wa yasfiku dima, sannan ya zubar da jinani. Domin cikin abin da yake zamowa fasadi, ɓata ƙasa, akwai zubar da jinani. Wa nahnu nusabbihu bihamdika, sannan kuma mu jama'an mala'iku muna tasbihi da gode maka. Wa nuqaddisu laka, sannan muna tsarkake ka. Sannan muna tasbihi, muna ainihin tsarkake ka, muna gode maka. Sannan duk wani abin da ke da alaƙa da tawaya muna ƙoƙarin kauce maka, muna tabbatar maka da ainihin zantuttuka wanda suke tsarkaka ta harasanmu da aikinmu da zukatanmu. Ƙala, sai Allah ya ce, inni a'lamu ma la ta'lamuna, ni na san abin da ba ku sani ba, ni abin da na sani ku kan ba ku sani ba. Waɗannan bayanai da kuke yi na ɓarna a cikin ƙasa na sani, sannan kuma abin da zai zo na ilimin makana wasa ya kunu din ni na sani, ko kuma ba ku sani ba. Ilimin gano wannan da kyau, kamar yadda za mu ji a cikin sharhi, Allah Subhanahu Ta'ala ya labarta ma mala'iku ne, ba wai yana neman shawararsu ba ne, shi fa'ali lima yuridu ne, yana aikata abin da yake so ne. Ya faɗa musu ne domin ba su labari, su kuma sun mayar masa ne na ilimin da suke da shi takaitacce, shi kuma ya ƙara buɗa musu bayanin don ilimin da yake da shi wadatacce. Ilimin fahimta me ilimin da suke da shi takaitacce. Allah Subhanahu wa Ta'ala kafin ya halitta mutane a kan ƙasa, to aljannu ne, banu jan ne, su kuma da suka zo barna suka yi ta yi, suka yi ta zubar da jinani.
Su kuma mala'iku suna kishin Allah, suna tsarkake Allah. Ba mala'ika ɗaya mai saba ma Allah. Ila mun fahimci wannan da kyau. Ba wani mala'ika ƙwara ɗaya da ba shirye yake ya bi Allah ba. Shi yasa kaga sun zauna lafiya. Duk musibin yau sai dai mutane su koka. Taba jin mala'iku sun koka ba. Me yasa? Saboda sun tsara dokokin Allah. Allah subhanahu wa ta'ala su ma sai ya tsare su. Kila mun fahimci wannan da kyau. Wannan yasa suke gaya ma Allah to ka a sake kutawa. Shi kuma ya ce na san abin da ba ku sani ba. Kaga ilimin su takaitacce, shi kuma ilimin shi ba wadatacce. Ilimin Allah cikakke, su kuma ilimin su wanda bai kai na Allah ba, domin cikakken ilimi yana ga Allah ne. Mala ce ma'anil kalimat, ma'anonin waɗannan kalmomi da suke cikin wannan aya wanda Mala ya ɗibo guda uku. Na ɗaya, almala'ika, kalmar mala'ika da ayan ta ambata, ya ce khalqun karimin, su ne wani halitta ne. Yan ce mala'ika shine wani halitta ne mai karamci, mai girma, min makhluqatin lahi ta'ala, cikin halittun Allah. In ka tattaro halittun Allah, to mala'ika na daga cikin halitta mafi karamci. Khalaqahum min nur, Allah ya halitta su ne daga haske, kamar yadda ya halitta ainihin mutane, ɗan adam daga turbaya, kamar yadda ya halitta aljannu daga wuta, su kuma mala'iku sai Allah ya halitta su da haske. Kila mun fahimci wannan da kyau. Sinadarin halittan su ba ɗaya ba ne ba, wannan haske, wancan wuta, wannan kuma turbaya. Kila mun fahimci wannan da kyau. La ya'lamu adaduhum illa Allah, ba wanda ya san adadin mala'iku sai Allah, wanda ya san adadin su. Wa ma ya'lamu junudu rabbika illa hu, ba wanda ya san adadin rundunar Allah sai Allah. Ila mun fahimci wannan da kyau. Kuma kowane mala'ika akwai aikin da Allah ya bashi. Sama ba wani wuri da za ka sa ƙafanka, bawa zai sa ƙafan shi, face mala'ika ne a wurin ke ma Allah sujjada. Shi yasa in adadin mutane suka ce ba za su bauta ma Allah ba, sun cuci kansu ne. Ga mala'iku nan, fa'idan bautan yana dawa zuwa ga mutanen. In suka ce ba za mu bautata maka ba Allah, su ne suka yi baya, su suka yi asara. Amma mala'iku ba wanda ya san adadin su ya Allah. La ya'kuluna wala yashribuna, ba sa ci ba sa sha. Kaga sun huta kiran da Allah ya musu. Tsadan shinkafa ta daɗe ba ta tsada ba wajensu, masara ta daɗe ba ta tsada ba, kuɗin kashewa ya daɗe bai wuya ba, ba sa ci ba sa sha. Su ginin da Allah ya musu kenan. Kun gane wannan da kyau ko? Bahaushe ya ce ba din ciki wa kowa ma sarki ne. Haka ne? Duk razaninmu da firgicinmu, a abin da za mu ci ne, me za mu kashe, me za mu sa a jikinmu, me za mu samu mu gina gida, me za mu samu mu sai abin hawa. Mu kuma namu jarabawan kenan. Haka ne ko ba haka ne ba? Gwargwadon yadda ka sa ta a gaba, gwargwadon azaban da za ka sha. Sa rai a yunwa, shi sa rai a abinci ke kawo yunwa. Sabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi talauci gwargwadon nasu. To amma su ba sa a ka ba ma, in ji ɓarawon hula. Shi yasa za a ga sai tarihi, sai ga ayoyi da hadisai da tarihi yana bayanin talaucin, kuma talakawan Za a iya ƙirga su da yatsun hannu. Amma ba za ka ji Ƙur'ani na magana kuɗin sai na Ababakar ba, mai kuɗi ne, gidan sai na Ababakar ba, yana da gida na alfarma, ba ma ɗai ba. Kuɗin sai na Usman ba za ka ji ba, ba za ka je na bayanin suturin da suke sawa ba. Zai bayanin kuɗin sai dai ya yi bayani ga taimaka ma addini, amma ba wai irin namu ba. Mu kuɗinmu na alfahari ne, sai 'yan kaɗan. Za ka samu mutum gashi mai dukiya ne a anguwa, amma makwabtan shi ma ba su shaida ba. Wani familinsu ma wallahi ba su shaida ba. Wani main house ɗinsu da za a ga ƙyauren gidan ma a kare yake a jingine, kuma mai kuɗi ne. Main house ɗinsu suna kashi, ana kallon al'auran matansu ba katanga, suna fatan-fatan, babu ruwa, sai sun je sun nema. Ya iya haƙa musu bohol ya gagara, kuma yana son an jima a ce mishi yallaɓai, shi mai kuɗi ne. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? To kaga hatta a cikin mutanen ma, gwargwadon yadda ka yi rukuni, gwargwadon azaban da duniyar za ta yi maka. Mun fahimci wannan da kyau ko? To su ba sa ci, ba sa sha. Wala ya suna Allah ma amarahum, ba sa saba ma Allah abin da ya umarce su. Mala'iku ba sa sabo. Ba wani mala'ika da yake tunanin ya shiga iyakan Allah ta shirka, ba za ka same su ba, domin Allah ya ce: wa mai yaqul minhum inni ilahum min dunihi kadhalika najzihi jahannama. Da cikin mala'ikun wani zai ce shi Allah ne, Allah ya ce wallahi sakamakon shi wuta. Kazalika najzi zalimin, Allah ya ce kama haka ne muke sakan kama azzalimai. To su ba sa saba ma Allah abin da ya umurce su. Wa yaf'aluna ma yu'marun, suna aikata abin da Allah ya umurce su. In Allah ya ce kaza za a yi, wallahi shi za a yi. In kaga toganciya da turjiya da ha'inci da yaudaran Allah da nuna Allah bai ma'ana da jahiltar da Allah, wallahi sai dan adam. Dan adam ne zai tabbatar da ilimin mutane, tabbatar ma mutane da iliminsu, ya nuna shi na Allah ne a gabansu. Amma idan ya juya baya kuma, daga shi sai Allah, sai ya nuna kuma shi lalatacce ne. Kaga yanzu yana tabbatar da ilimin mutane, yana kora ilimin Allah ne. Ana samun irin su da yawa cikin mutane. To su mala'iku gashi shaida ne daga Allah. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, suna aikata abin da Allah ya umarce su. Kila mun gane lafazin khalifa. Malai ce al khalifatu, da aka ce halifa, manya khalifa gairahu, shine wanda zai mai waninsa. Da an ce halifa, to shine wanda ba wane, to shine. Ai za ka ji ana halifan wani. Kun fahimci wannan da kyau ko? Kuma ka lura da kyau, ai har ma bayan aka ce halifan wani, sai kuma ka ji ma ana halin wani. Haka ne ko ba haka ne ba? An ce an naɗa wani mutum halifa, baban shi ya rasu, sai aka ce yanzu an naɗa wane ya zama halifan baban. Sai aka gaya wani malami a cikin garin na, ai wane ne ya zama halifan wane? Sai ya ce halifa. Kila mun gane wannan da kyau. Ka san abin da yake nufi? Wato halifan wane, to halifa halin shifa ya yi daidai da na wani. Kila mun fahimci wannan da kyau.
Tun aka ce halifa shine wanda in ba ka to kuma gashi. Wa yanubu manabahu, ilimin gane shine wanda zai mai makwafinka, makwafin wane to shine halifarsa. Yanzu muka yi sallar subahi, liman ba shi ko ba haka ba, amma an yi sallan ko ba yi ba, to wanda ya yi sallan to ya maye makwafin liman. To mun duk abin da liman yake yi shi ya yi. Da ya tashi sai raka'a biyu, ya yi fatiha da sura a bayyane, ya yi tahiya, ya zauna ya mana sallama. Wallahi da liman ɗin zai zo abin da zai yi kenan. Kun gano wannan da kyau ko? Mala ya ce wal maqsudu huna, abin nufi a nan Adam wa zuriyatuhu, shine Adam da zuriyarsa su ne masu maye ƙasa ɗin, wani ya tafi wani ya zo. Manufan da Allah subhanahu ta'ala ya sanya mutane a duniya kenan. Manufan da Allah subhanahu ta'ala ya sa auratayya kenan, shine zaka tafi wani ya zo. Shi sa cikin ainihin fa'idan aure yayi akwai wannan. An haife ka, kai ma kai mai ka haifa, babanka ya tafi ya baka, kai ma ka tafi ka bar naka yayan. Ka gajiya sa'a gaza maka. An tafi an baka kana addu'a za ka tafi gabari kai ma ya maka. Yasa waɗanda ba sa son wanda ya ƙi aure ya ɗauki shekaru, ina ganin hutu ne, azabtar da kan shi. Ka sa akwai irin wannan tuzuran ga mutum shekara 50 bai aure ba, wani shekara 60 bai yi ba, kuma da ya tashi ya ce yana zai aure yarinya. Ba a daɗe ba na rusa wani aure, shekaran shi 48 kuma ya je yana neman yar 16. 16 gaba ɗaya haɗin bai yi ba ma. Yanzu tsananin shi in ya yi wata rayuwa mai ɗan daɗi shekara 12, ita kuma lokacin tana ɗan 20 da wani abu. Kaga za a waye gari ko abinci bayi da ƙarfin bata, ya kai 60, ya shiga wani ƙofa, ya zama wani ƙofa wai shi ka buga, ko ba haka bane ba? Ko abinci wallahi ba zai iya bata ba. Irinsu ne sai yaran su matan su shiga wani yanayi. Na ce ma uban ina bai yi ba, kar ka yadda ka kulla abin da zai zo ya dame ka. A jira ba kufa inta ba ne, shi kuma ya je ya nemi nashi. A nemi irin ani sannan shekaranta 45, ta ma ba ta yi aure ba ko ta yi aure, sai a haɗa su. Kaga yana da 50 da wani abu ko ba haka ba, yana da 40 da wani abu, ita ma tana da 40 da wani abu, sai su ƙarasa. Kun gane wannan da kyau ko? To akwai irinsu. To haka kuma wanda ba sa son haihuwa, ma ka cutar da kanka ne. Ai cikin manufan shine alal aƙalli yanzu kai ma a cikin ƙasar Allah da al'ummomi mabambanta mutanen kirki suka zo suka yi dashe na mutanen kirki na ƙara makasa nagarta, a ce kai ma yanzu ga naka. Ai yanzu muna da gonaki da damina na mutum sai ya je neman gona, ko ba haka ba? Yana zuwa shi ma gashi ya samu buhu kaza. To kai ma haka tazawwajul wuluda wududa, ku aurin mata masu son ku sannan masu haihuwa. Manzo Allah ya ce fa inni makathira bikum umam yawmal qiyama, ni zan yi alfahari da al'umman ku ranar kiyama. Kaga alal akalli yanzu ka ƙara yawan duhun al'umma manzo Allah. Kun fahimci wannan da kyau ko? Sannan ƙarfinka in ya ƙare kuma sa agaza maka in dai na Allah ne. In ka ƙarfin babanka ya ƙare ko bai ƙare ba, baka da ajandan taimakon shi.
To ka binciki kanka, ka siyo ma kanka asara, ka siyo ma kanka taɓewa, kuma duk wata buƙatanka wallahi ba za ta biya ba. Kila mun fahimci wannan da kyau. A samun ka koyaya, in ka samu wani abu ka ce wannan ajanda akwai baba a ciki. Kila mun fahimta, kana aikin gidan biredi, kullum za a baka 1,000, to 300 na baba ne, je ka bashi. Zai ce Allah ya shi albarka. Kaga wannan 700 sai kaga yadda za ta nunku. A ɗan sai wani abu, wannan naka ne baba, wannan mama naki ne, za ka sha mamaki. Ai tuni abin da aka rasa kenan. Arziki ba wai tarin kuɗi ba ne ba, albarka ne. Albarkan kuma ana samu ne ƙarƙashin miƙawa, ƙarƙashin addu'o'in da suke biyo baya. Kun fahimci wannan da kyau ko? Saboda ka ɗauka ba da to sannan kuma bayan kuma ka mutu a yi maka addu'a, sai ka ce ka ƙyamaci haihuwa, to shi kenan ka turbuɗe kanka. In aka yanka ragon layya an gama da shi. Ilimin gane ba wani abin da yake samu, to kai ma haka ba ka canza ba. Ana yanka tinkiya an gama da ita, kai ma baka canza ba daga haka. Ka kwanta ka mutu ba a jinka. Ai da yawa wasu iyayen a yau ‘ya'yansu ake gani a tuna su, saboda su suka maye. Ni na san wani gida da duk manyan gidan sun ƙare, ran nan za su je ɗaura aure, kawai na ga sai yara rakwacam. An samu wani a wasu an ɗan sa shi a gaba kuma. Yanzu su ne da sun je wajen sha'anin sai a mai sai a tuna gida. Jama'an gano wannan da kyau ko? Saboda haka abin da ake nufi da aka ce halifa shine Adam wa zuriyatu. Wa nuqaddisu laka, sannan muna tsarkake ka. Mala ya ce at-taqdis at-tadhhir, da aka ce nuqaddisu laka, abin da ake nufi shine at-tadhhir, shine tsarkake Allah. Yace wal ma'ana na azumuka ma yaliqa bika, muna girmama ka da abin da ya cancance ka Allah. Tsarkake Allah shine ka girmama Allah da abin da ya cancance shi. Ilimin fahimci wannan da kyau. Akwai girmama wanda za ka yi ma Allah wanda bai cancance shi ba. Kun fahimci wannan da kyau ko? Ya ce wa min adiyati sujud, cikin addu'o'in da muke a sujjada, ai kala kala ne. Akwai subuhu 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 quddusu rabbul mala'ika war ruh. Muna cewa subuh, muna cewa subuh quddus, ma'ana tasbihi, sannan kuma ko tsarkakewa. Al-quddus shi ma cikakken tsarki, rabbul mala'ika sannan ubangijin mala'iku shine Allah, war ruh sannan kuma da ubangijin ruh shine mala'ika Jibrilu, ko kuma a cikin mala'iku akwai wanda yake ansa sunan arro. To ai kana faɗin wannan, dan an jima kuma sai a ji kana cewa subhana rabbiyal a'la. Dan an jima sai a ji kana cewa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika. Ila mun gane, allahumma rabbi gifirli, ga sunan kala kala, amma dai ciki akwai subuhu quddus rabbul mala'ikatu war ruh. Mala ya ce to ga tafsirin ayoyin nan guda biyu ko guda ɗaya. Ya ce yubiru ta'ala bi imtinanihi ala bani adama bitanawihi bi dhikrihim fil mala'il ala. Ya ce Ubangiji subhanahu ta'ala yana ba da labari cikin ni'iman da ya zuba ma ɗan adam, ta yanda ya girmama ɗan adam, ya girmama 'ya'yan adam bi zikirihim da ambatansu fil mala'il ala, a cikin sama maɗaukakiya. Ya ce almala'ikatu ƙabla ijadihim, ya ambace su Qabla ijadihim, ya ambata ma mala'iku su kafin ya samar da su. Yace inni ja'ilin fil ardi halifa, ni zan sanya wani halifa a cikin ƙasa. Qauman, wasu mutane, ya khalifu ba'duhum ba'da, wanda za su rinka ainihin maye masashin su biyan sashi. Qalu, sai suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha, yanzu ka sanya wanda zai barna a cikin ta, wa yasfiku dima, ya zubar da jini. Alimu zalika bi ilmi has, sun san haka ne da ilimi keɓantacce. Qala Ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas ya ce innal jinna afsadu fil ardi qabla bani adama, lalle aljannu sun yi fasadi a cikin ƙasa kafin 'ya'yan Adam. Faqalatul mala'ika zalika, mala'iku sun gaya ma Allah haka ne, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, zaka sanya wanda zai yi barna a cikin ƙasa ya zubar da jina ne, sun faɗan ma haka ne. Faƙasu ha'ula'i bi ula'ika, sai suka yi ƙiyasi na mala'iku, suka yi ƙiyasa waɗancan Banu Jan da mutanen da za a yi yanzu, saboda kishin Allah ba sa san tunda Allah ya halaka waɗannan kar a kuma a sake zubo wa'inda za su rinka saba ma Allah. Shi yasa cikin asawarifu an zunub, abin da ke sa mutum Allah ya kautar da shi daga zunubi, abu na farko ganin girman Allah. Mala'iku ganin girman Allah ne ya sa ba sa son a samar da wanda za a saba ma Allah. Duk wanda kaga yana saba ma Allah bai san girman Allah ba, sai da ya ije girman Allah ƙasa sannan ya saba mishi, kuma komin kankantar sabo. Za ka yadda da ni, Annabi Yusuf lokacin da Imratul Aziz ta nemi ya yi zina da ita, komai ta hada, warawadatu allati huwa fi baitaha an nafsi.
هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك.
Na'am.
قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون.
Na'am.
ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه.
Sai ya ce Na'am.
كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين.
Allah ya ce wa rawadatu allati huwa fi baitiha an nafsi, ita wannan wanda Annabi Yusuf yake ɗakinta, yake cikin gidanta, sai ta neme shi. Sai Ƙur'ani ya yi amfani da kalmar murawada, neman abu da hila, ta dinga ɗana mashi tarko. Wa gallaqatil abwab, ta zo ta kulla ƙofa. Domin dama gantalallu cikin abin da ke sa su ji daɗin gantali mazinata to su kulla ƙofa. To ita sai ta kulla ƙofa. Wa qalat, sai ta ce haitalak, ai sai ka zo, na shirya. Qala ma'azallah, sai ya ce ina neman tsari ga Allah. Taken nan haiban Allah da girman Allah ya zo masa, da ganin girman zatin Allah. Qala ma'azallah innahu rabbi ahsana maswa, ce lalle Ubangiji na kyautata min wurin zama. Innahu rabbi ahsana maswa innahu la yuflihu zalimun. Wannan abin zalunci, in na aikata haka na zalunci kaina, in na aikata haka na zalunci mijinki. Kuma masu irin wannan aiki azzalimai ba sa cin nasara. Wala qad hammat bi wa hamma biha, haƙiƙa ya himta, ta himmatu da shi, shi ma ya himmatu da ita. Ya yi yunƙuri, ta yi yunƙuri, ta sa rai, ya sa rai, amma laula an ra'a burhana rabbi, ba din ya ga hujjojin Ubangiji. Hujjojin Ubangiji na Allah ya hana wannan. Allah ya ce kazalika, kaman haka ne, duk wanda zai ga girman Allah, ya ga hujjojin Allah, Allah ya ce kar a yi kaza, ya hango sanda zai aikata, to kaman haka ne, linasrifa anhu su'u wal fasha, Muka kautar da Annabi Yusuf daga mummunan aiki da alfasha. Sai Allah ya ce innahu min ibadina al-mukhlasi, shi ya kasance cikin bayanmu masu ikhlasi. Cikin as-sawarif an zunub, mutum ya rinka ganin girman Allah. Ilimin gani. Abu na biyu cikin as-sawarif an zunub shine mutum ya rinka gane abincin Allah fa yake ci. Ilimin gane wannan da kyau, ni'imomin Allah da ya zuba maka, ka ringa kallon ai ya saba ma hankali. Wanda ya kyautata maka ka munana mashi, ko dabba ba ta haka. Hal jaza'ul ihsan
هل جزاء الإحسان إلا الإحسان.
Allah ya ce hal jaza'ul ihsan illa al ihsan, ai ma jaza'ul ihsan illa al ihsan, ba wani abu ne ba sakamakon kyautatawa sai kyautatawa. Ya saba ma hankali, ka ci abincin Allah, ka sha iskan shi, ka kwanta ka yi bacci, ya kawo maka bacci, ya cire ma gajiya, ba ka da lafiya ya cire ma ciwo, ya kawo lafiya, kuma ka saba mashi. Duk wanda ka ga ya saba ma Allah bai yi ba kyauta ba. Amma duk sanda za ka saba ma Allah, ka kalli girman ni'ima Allah. Abu na uku cikin asawarifu an zunub shine muhabbatillah, kaunan Allah. Duk wanda ya saba ma hankali, matakka yanzu da ka aure ta ƙarƙashin soyayya, amma kuma duk abin da kake so ba za ta yi ba. Eh, wannan soyayyan ƙarya ne. Ai sa kaga muke cewa 'yan ganga ƙarya suke yi, ba san annabi suke yi ba. Duk abin da annabi ya hana, wai da shi ne su san annabi. Duka ba wani abu ƙwara ɗaya. Activities ɗinsu 8 cikin 10 saba ma Allah ne, saba ma manzan Allah ne. Kuma wannan ne san annabi. Kaga ya saba ma hankali, ko ba haka ba? Yanzu kai kiyasin matarka kawai, tunda ka aure ta kuma san ka take yi. Duk abin da ka sa ta ce I love you kuma ta ƙi. Duk abin da ka ce ta bari ta ce I love you kuma ta yi. Na rantse da Allah sai ka jefe ta, sai ka mare ta. Ce I love you banzanki, sai ka zazzage ta. To haka ne algafta malam. Duk yadda kake ma annabi I love you, wallahi ta wannan ayyukan I love you banza kake yi. Kana aikin banza ne. Za ka gane haka, za ta bayyana yi. Kun gane wannan da kyau ko? Abu na huɗu da ke sa mutum ya ƙi saba ma Allah, as-sawarifu an zunub, shine ka ringa kalla in ka saba ma Allah din, ka ji daɗin saban, to kwana nawa ne? Duniyan kawai ka tsaya kalle ta, ka saci kayan mutane, to kwana nawa za ka yi? Kwana nawa abin zai maka? Yanzu nan da za a kawo kayan jin daɗi masallacin nan, duk mu gama sha, daga nan a ce a ci a sha, ba ka kai gate ɗin asibiti kana jin daɗin abin a bakinka. Ya wuce, wani kuma kake nema. To ka ringa kallon ita duniyar kullum, ka ringa kallanta yanda Allah ya siffanta ta. Wadrib lahum mathalil hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama'i.
واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح.
Na'am. Sai ya ce
وكان الله على كل شيء مقتدرا.
Na'am.
المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا.
Allah ya ce wadrib lahum mathalil hayatid dunya, ije musu misalin rayuwar duniya, in ba su gane ta ba ne to ije musu ita a faifai. Allah gwanin misali ya ce kama in anzalnahu minas sama, kamar ruwa ne wanda ake saukar da shi daga sama. Duniya gaba ɗaya kamar saukan damina da girbin da za a yi haka take. Kama in anzalnahu minas sama, kamar ruwa ne da Allah ya saukar da shi daga sama. Fakhtalada bihi nabatal ard, sai ta cuɗanya da tsirran ƙasa. Ana yin ruwa, aka yi haro, aka yi shuka, sai ya fito. Aka yi ta gyara shi, Yanzu duk yanda amfanin nan yake, ka ba shi wata 2, fa asbaha hashima. La zai wa za ka za a waye gari ya zama yayi, ya zama ciyawa. Fa asbaha.